Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba na saka mai wuya kan naɗin mataimakin gwamna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na fuskantar kalubalen siyasa mai ƙarfi dangane da zaɓen sabon mataimakin gwamna, yayin da rikici ke karuwa a cikin jam'iyyar APC gabanin ganawarsa da 'yan majalisar jihar a fadar gwamnati a daren ranar Litinin. Wannan na zuwa ne bayan ziyarar da gwamna ya kai a makon da ya gabata zuwa Abuja domin ganawa da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, matakin da majiyoyi suka ce an ɗauke shi ne domin ƙarfafa alaka da manyan jigajigan jam'iyyar. Majiyoyin daga jam'iyyun sun shaidawa Daily Nigerian cewa Ganduje da fadar shugaban kasa na goyon bayan tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo a matsayin wadda suka fi so ya zama mataimakin gwamna. Sai dai wannan yunkuri na fuskantar turjiya daga manyan bangarori a Kano ta Arewa da Kano ta Kudu ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin da Kawu Samaila, wadda ke neman samar da jerin sunayen uku maimakon mutum guda. An kuma zargin tsohon shugaban APC na jihar Abdullahi Abbas na daga cikin masu adawa da zaɓen Garo bisa hujjar rashin daidaito rabon iko, ganin cewa shi ma Garo daga yankin da Sanata Barau Jibrin ya fito. Bayan ga batun rabon iko, masu suka sun kuma tayar da batutuwan shari'a kan Garo, inda aka bayyana cewa yana fuskantar tuhumar cin hanci tare da Ganduje da wasu a babban kotun jihar Kano. Hakan kuma akwai kara da gwamnatin jihar ta shigar a kotun ɗaukar kara a kansa na 'yan uwansa. Daga cikin sunayen da ɓangaren Barau ke dubawa akwai Salihu Sagir Takai da tsohon kwamishinan matasa Kabiru Lagwaya. Hakan kuma an ambato tsohon ƙaramin ministan kasuwanci da masana'antu Ahmed Garba Bichi a matsayin wani ɗan takara mai zaman kansa. A nasa ɓangaren, ƙungiyar Kano ta Kudu na goyon bayan tsohon kakakin majalisar jihar Kano Kabiru Rurum. Rahotanni sun ce tun farko gwamnan ya cimma yarjejeniya da kakakin majalisar jihar Jibril Falgore zai bashi kujerar mataimakin gwamna idan shi da wasu 'yan majalisa suka koma APC. Sai dai wannan yarjejeniya na fuskantar matsin lamba daga fadar shugaban kasa. Majiyoyi sun kuma bayyana cewa wasu na nuna damuwa kan ƙarancin karewar siyasa ta Falgore, duk da cewa mafi yawan 'yan majalisar kimanin 28 cikin 40 na goyon baya a cika yarjejeniya da aka yi. A yayin da ake ci gaba da wannan rikici, an ce shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da isar da ra'ayinsa na goyon bayan Garo ga gwamna. Ana ganin wannan matsayi na fadar shugaban kasa na da alaka da ficewar tsohon ɗan takarar gwamna na APC Nasiru Yusuf Gawuna daga jam'iyyar. Duk da haka, saɓani na ci gaba da karuwa a cikin jam'iyyar, inda gwamnan ke ƙoƙarin sasanta ɓangarori daban-daban domin cimma matsaya guda da kowa zai amince da ita. Yayin da matsin lamba ke karuwa daga fadar shugaban kasa, shugabannin jam'iyya da kuma yankuna, ana ganin gwamna na cikin saka mai wuya, yana nazarin matakin da za su iya kayyade makomar siyasarsa, musamman dangane da zaɓen 2027. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.